Danja.
Rabo da ke. Idaniyar masoyiya, ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari. Ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ketawa. So ne marari abin a faharina. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali, tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya, tunda na baki masauki. Karki ya da ne, a san ki na yi nisa. Ki duba lokaci, kada a kai ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na nace. Da an yi fatiya mun zamto ɗaya, ko ba magiya ban miki kishiya. Ni dai buƙatata ina yawan fata, ki sani tatata gidanmu mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare a bar kallona. Albishiri nake wa kaina, da ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi roƙona, soyayya ta mini rana, a zama ba mu rabo da juna. Soyayya a dangare, so a zahiri na yi marari, so mai alkhairi, tako a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, ƙofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan fake, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina.
Ah, dokta, dokta, ya kai? Na ce ka shigo, ka shigo, kuma ka ki ka shigo, me lafiya?
Haba Sharif, haba Sharif, wallahi ka bani mamaki. I've never expect this from you. Yanzu fi sabilillahi ya dace ni in saki mace kai ka aura? Yayi?
Ban ma gane ba.
Oh, wato dama zuwan da kuka kai da kai da Umma, kuka gaya min magana haka da haka, duk kun yi ne saboda akan wannan sakin ko? Akan sake ta ko? Is that right? Haka ne?
Ni wallahi na mai mamaki. Wai zaka kalli ido na, wai kai ne ma zaka ce wai ni na ma ci amanar ka.
Kakka manta, muna shigowa ni da Umma a lokacin ka riga ka sake ta saki uku. Saboda haka babu wani abu da za mu iya yi. Ko ba haka ba? Kuma in ma ban da wannan, wai kai ne ma za ka yi min magana wai ka ce na zo na auri matarka bayan ni na fara auren baiwa Allah ne. Ka ganta ka zagaye ka aure ta, ni ka ƙi ka gaya min. Kawai sai ji ne ka aure ta.
Excuse me. Amma kamar na san ki ko? Ba ke ce ex-wife ɗin Sharif ba?
Oh.
Exactly.
Ni ce.
Gashi ina ta so in samu numban wayanki, kuma kin san ba zan iya tambayar sa ba. Can I have your number?
Number na kuma?
Eh mana.
Kai me da number na?
Ah, kamar karamar yarinya. Ki bani number mana, in ya so na kira ki zaki ji. Yawo. Okay.
081 38 59. Ina ta kiranka da layi na baka ɗauka.
Wa ke magana?
Ziza ce, tsohuwar matarka da ka yaudara ka cuta ka saka. Haba dan Allah Sharif, mu gama irin rayuwar nan da kai in fita gidanka da kwantaccen ciki sannan har in je in haifi ɗa ya zo ba rai kuma ka ƙi kula ni?
Ke, kin ga, ki je ki nemi ubansa, ni ba wani ɗa, ba ni da wani ɗa da ke. Cikin wannan 'yan iskan da kike bi can ki je ki nemi.
Kai da Allah, ni ba nan hayaniyar ce ta kawo ni ba. Na kira ne in faɗa maka ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Dan zan auri abokinka Dr. Bawa. Na san in na faɗa maka kowa sai ya ji saboda rashin sirrinka.
A'a, ki je ki auri Dr. Sarki, ina ruwana. Ko ma za ki aura ki aura mana. Wani bakin ciki, bakin ciki zama ki ne me?
Ina wannan banzayen matan naka, ai na je gidanka na gansu kaca-kaca.
Ke ce banza, ke ce banza wallahi, ke baki sake ce mata na banza wallahi baki sa ba. Ke nawa kike ke?
Kai da kada ka cika ni Bakin kaza mai tone-tone kawai, mara sirri.
Eh, felange da ke kamar reza. Ke?
Ni na sa ka sake ta?
A'a, wannan haka ne ba kai ka sa ni ba. Amma ni na sa ta ka sake ta, da ka tashi sakin ma kai na rashin hankali saki uku, ni na sa ka.
Oh, na fahimta. Na gane. Wato ka yi amfani da ita, ta yi auren kishin wuta tare da ni domin ta fita ta koma gidanka. Is that right?
Auren kisan wuta? Ai idan na wallahi ba laifi ba ne, na yi din sai me? Na kashe wuta na auro na da kata dama auje na ka ganta ko ba haka akai ba?
Haka zaka ce?
Kwarai kama A'a zuwa.
Haka zaka ce? Ka dalla nan dalla.
Ba komai, ba komai. Ni da shawarar da zan baka, kaga ranka ɓace ki. Kar ka je masu allura zaka musu hannu kai musu agoshi. Dan Allah kai a hankali. Kada ran ɓaci raina ya sa ka kashe wani. Saboda yanzu ranka ɓace ki. Eh, a duba inda za a allura da Allah.
Ina gajiya. Ya gida ya kwana. Sunana Alhaji Isa Bankami. Eh, na faɗa wa Wali.
Eh, ya faɗi mu.
Ya faɗa miki cewar zan zo kuma ina da buƙatar don mu tattauna.
Ya gaya
Kuma ba wani abu ba ne. Na faɗa mishi magana ce tun da ba yara ba ne. Ina son kawai a na aure ki. Yaya, kin amince?
Ba matsala.
A'a, ba matsala ba. Ai kin san rayuwa yadda take, ba za ka zo ka yi mutum dole ba. Ba za kuma ka duba wane ne mutum ba, duk da dai na san ya faɗa miki cewar ina takara ta gwamna. Ya faɗa miki ko? To ina son abin nan a yi shi kafin lokaci ya shiga mu fara siyasa.
Okay. Ba matsala.
Kin tabbata?
Insha Allah.
Har cikin zuciya.
You know I'm the first wife, and you need to seek for my permission before you subscribe to TV. Because I have channels that I'm watching and I won't let you take that away from me.
No, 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 Zara. That's selfishness now.
Selfishness.
Ai tana da son kai. Mu ba mutane ba ne?
So I'm a selfish woman. I'm a selfish woman.
Yes, you are. Yes, you are.
And you snatch my husband from me?
That one has passed. We are talking about the present.
So guys, guys, hold on, hold on. Is this necessary?
Dalla gafara, kin cika kwarmatu.
Waye kai ki kwarmatu?
Eh wallahi kin cika kwarmatu, kullum cikin tashin hankali.
Oh really?
Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri ku saurare ni.
Auren mata huɗu da Allah ya halitta mana ba wani abu ba ne mara yiwuwa. Saboda Allah Ubangiji da ya halicce mu ya fi mu sanin kanmu, ya kuma fi mu sanin abin da zai amfane mu da kuma abin da zai amfani rayuwarmu. Shi ne wanda ya ƙaga mana kuma sannan ya tsara mana yin haka, mutum cewa ya auri mace fiye da ɗaya matuƙar zai yi musu adalci. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Mulk aya ta 14. Allah ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Inda yake cewa ashe wanda ya halitta ba zai iya saninta ba, alhalin kuwa shi mai tausasawa ne kuma mai labartawa. Da hadisai masu yawa da kuma ayoyin Alƙur'ani da Allah ya saukar, ya kamata ga baki ɗayanmu mu taru mu zauna lafiya. Inda babu alkhairi a cikin auren da ya wuce guda ɗaya, da Allah bai halitta mana baki ɗayanmu ba. Don haka ya kamata mu zauna tare da juna tsakani da Allah kuma mu yi haƙuri da junanmu, mu haɗa kanmu dukanmu.
Zinatu, mun gode.
Ziza, mun gode.
Ziza, mun gode. Kuma insha Allah za mu haɗa kanmu da kai ba mai sake faɗa a gidan nan.
Allah ya sa.
Ku yi haƙuri ga baki ɗaya. A yafe wa juna.
Mun haƙuri. So let's pose for a photo.
Oh yes. Mata a gidan Sharif
Pedro. Don't forget to send that to him.
I'm definitely sending.
One more pose. Let's say Mushi.
Mushi.
Ojuelegba.
Ojuelegba.
And Kabuga.
Kabuga.
And one more, one more. Marmara.
Marmara.
Tashi tashi da Allah. Haba wali. Wallahi ka ban mamaki. Ai ban san haka kake ba. Wallahi na yi da na sanin yin wata alaƙa da kai. Kai yanzu da ka san kana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, amma ka zo ka aure 'yata a haka? Eh? Oh, dama ka yi haka ne don ka cutar da ni?
Baba, ban da wata mummunan manufa a tare da kai. Ni na san ina da matsala. Wannan ne dalilin da yasa ka ga nake ta kauce-kauce. Amma idan ka duba, kai da kanka ka biya sadaki ka ɗaura mana aure ba tare da na amince da lokacin ba.
Kai mun shiru. Kar kai mun maganar banza. Yin hakan da na yi laifi ne kenan? Kaga, ni fa ba ƙididdiga nake so kai mun ba. Ka rubuta takarda yanzu a nan ka sake ta.
Baba, don Allah kada a yi min haka, kada a raba ni da ita. Wallahi ina son Salma. Insha Allah zan samu lafiya.
Ka ji mahaukaci. Waye ka taɓa gani mai irin wannan cutar ya warke? Kai wallahi sai ka sake ta, kuma saki uku za ka yi mata. A
Shikenan, na sake ta saki ɗaya.
Kai wallahi tallahi idan baka sake ta saki uku ba, wallahi ƙarar ka zan kai. Saki uku na ce kai mata, kuma saki uku nake so kai mata. A'a.
Baba, gaskiya ba zan iya sakin ta saki uku.
Ni fa yarinyar nan tun da ta bi hanyar mashirikai, na faɗa na ƙara, ba ni ba ita, kuma ba zan ɗaura mata aure ba. Bari in faɗa maka, yarinyar nan tana babu wadda na wahalar ita a ƴaƴana irin ta. Ita ce ta yi private school, kuma ni ba ta ilimin addini, ni ba ta ilimin boko, amma ta zo ta yi abin da ba daidai ba, tana neman ta hallakar da mijinta. Saboda haka wallahi ba zan ɗaura mata aure da kowaye ba.
Baba, ni fa wallahi wani sharri yayi min. Dama can fa bayi da lafiya. Kawai yayi wannan abin ne dan yana son ya sake ni.
A yanzu kike faɗar haka?
Baba, kun ji, wannan shine abin da ya faru. Wai ta yi haka ne saboda sona da take da kuma kishi na. Yanzu shikenan, haka zan ƙara rayuwa ta kenan.
Laila, wannan wani irin kafirci ne? Magana tana son ka, ai babu shi yanzu. Abin da nake so da kai, ka sake ta kurum, tun da dama tana neman ta kashe ka. Duk mutumin da zai kashe ka, me za ka yi da shi? Eh? Ya ai haƙuri.
Malam, ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba kenan. Yanzu wannan yarinyar ta zama mushrika kenan. Mun haifi mushrika a cikin mu, ta je ta yi shirka.
Wanda babu wannan abin a cikin addininmu.
Ina alheri ga mutumin da kike aure, mijinki kina da gado da shi, yana da gado da ke, da ke da 'ya'yan shi, kika kashe shi, to wace riba kika ci? Da can baki faɗa ba sai yanzu, to wallahi ba zan ɗaura miki aure da kowaye ba. Kai, tashi gaban guri.
Ke mara mutunci, ana magana kin zo kin tsaya mana, wuce da Allah, muna magana da shi kin zo kin tsaya.
Tashi ban guri. Wannan ba zan ɗaura mata aure ba.
Ka je ka sami yarinya ta gari mai tarbiyya. Wannan mun bata ta bata.
Wannan ba ta da kirki, ba ta da hali na gari. Kai za ka yi kuka da idonka.
Shigo gida mai malam, ka zuciyarka ta hau, rabu da su. Ai ya riga ya tafi.
What's this? What? Wani irin datti ne wannan God? Kalla. What? Kai yana da ƙoƙari. Wani irin datti ne wannan? Kai, these girls are too dirty. Matan na very dirty. Frida! Zara! Zinatu! Frida! Zara! Zinatu, where are you?
What is it again? Uh-uh. Why are you shouting?
Where from? You people too dirty. Just look. Kala, kala, kala. Just look at it. Gaba ɗaya ku kai ku ƙazamai ne wallahi gaskiya. You guys are too dirty.
Mu kike kira ƙazamai?
Ko ina kala ba mopping?
Ke kin isa ki ce mana ƙazamai?
To, ga dai proof. Gashi.
Kin larfe mutane baki.
It's very obvious.
Ga dai proof a ina. Ke kin isa ki zo ki same mu cikin gidan mijinmu ki kira mu ƙazamai? Ke ina gidan naki mijin da kika bar shi da tsafta ko da ƙazanta?
Je ki yi aure, a bar mana gidan miji mu sake.
I told her to get married. Do you remember?
Haba.
Kan mage ya waye. To wallahi, wallahi tallahi sai mu naɗa miki mugun duka a cikin gidan nan. Kin isa ki zo ki ga mu cikin gidan mijinmu ki kira mu ƙazamai?
Mene? Duka?
Aha.
Ni za ku duka?
Kin fi ƙarfin duka ne?
Ah, wallahi na fi ƙarfin duka because I'm a British citizen. Wallahi tallahi na fi ƙarfin duka. Da wallahi tallahi dukkan ku wallahi tallahi da na zama muku bala'i a gidan nan.
And they deported you.
Wallahi tallahi.
Mun san komai.
Whatever, whatever. Wallahi ba abin da za ku iya yi.
Mun san komai.
Wallahi can do anything.
British me.
Ba abin da za ku iya yi wallahi tallahi.
Oya nan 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 nan.
Ba abin da za ku iya yi.
Are you okay?
Yi nan.
Whatever. You guys are just too dirty.
Ga hanya nan.
Yi nan yi nan yi nan.
Wannan ki fita.
Kun cika datti datti. Look, look, look. Whatever.
British, British.
Push out.
Do you know she was deported?
Rubbish. Kin isa ki shigo gidan mijin ki ga je ki yi aure. Saula kawai.
See how she looks. And is British citizen.
British me. Kofar ruwa.
Ba fa abin da yake damun ta fa.
Wurin kwale-kwale ba in ba abin da ba mu sani ba. Rubbish.
I have the proof. I have everything.
You have the proof, thank God. Ba za a zo ana mana wani abubuwa ba.
She was deported.
Useless. Oya, let's go.
Ƙara aure.
Ba ni da dama in ƙara aure ne? Ai ina da dama in ƙara guda biyu ma nan gaba. Kuma ba ma hakan ba. Yanzu ke idan mota za a shiga da ke ba magana. Amma magana babu. Mm? Ke kuma kin je yau abinci gobe abinci, look at you. Haka zan ɗauke ku ina shiga cikin mutane da ku ina jin kunya? A ba zai yi ba. Mm? Tsakani da Allah.
To Alhaji, ai ba mutum ne kansa ba tsakani fa da Allah.
Idan ba ke kika yi kanki ba, waye ce ki zauna ki dinga cin abinci? Aure zan ƙara, kuma yarinyar nan ma tana yan Najeriya ce amma shi sa a British na sa citizen. Don haka zan ƙara aure domin in fita kunya, in zan je taro in san wa zan ɗauka in tafi da shi.
Shikenan, babu komai. Ai mu kurame ne. Tashi mu tafi, ba damuwa, Allah ya ba da zaman lafiya.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, in dai maganar raguwa ce zan ragu.
A wallahi sai na ƙara. Gobe za ki rage ƙibar? Ko an ce miki is easy wannan abin da kika ci ya fita yanzu?
Allah ya ƙyale shi, ba damuwa.
Wallahi sai na ƙara.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Tashi mu je.
A rage. Ke in za ki je kamus ɗin nan an ce an nema miki kin saya babu. Ke kuma ci yau gobe kuma junk food. Ba dole ki zama abin da za ki zama ba. A ƙaure zan yi, ba abin da zan ba zan fasa ba, zan zo in zama gwamna ba ban san da wa zan fita kunya ba.
Hello Lee, da fatan kuna nan lafiya. Ya gida, ya ayyuka? Ina so in sanar da kai cewa na yi aure. Na auri wani bature a nan Canada, wato wani French Canadian. Ka san a baya na nuna maka ina son ka, amma kai watsi da al'amurana ka nuna min ni ban isa ba. To ka ga yadda Allah yake abinsa. Na zo na yi aure na samu wanda yake so na yake bege na.
What's this call all about, Wali? And why here, not my house? Why?
Well, Sheila, I invited you here to Tell you.
To tell me what?
To tell you I love you and I have a very big dream for the two of us.
Hello, Asanwa. Biko, ewena iwe. Anọ m ụzọ airport kịta. Achọghị m miss wedding gị. Yes, Enugu, here I come. You were saying something about loving me.
Yes.
No, let's not do this. I'm actually not ready for it. In fact, I'm not interested. Sorry, I have to take my leave. I'm going to Enugu for my friend's wedding. Really? You got married after professing to me that you loved me?
So you decided to toy with my emotions?
I did not toy with your emotions. When I said I love you, I wasn't lying. But you told me you were not interested. What would you have wanted me to do?
To keep following me. I was just testing you. When you love something, you beg for it endlessly until you get it. I'm really disappointed in you.
Wannan hoton da na turo maka hoton bikina ne, ni da shi. White wedding ma muka yi. Duk da dai kuma an ɗaura aure a masallaci. Akwai wani Islamic center da aka ɗaura aure. Shi ma ya Sharif na tura masa. Ya ka gan mu? Au, na manta, ɗanka Wali Majid Wali yana nan yana gaishe ka, wato Lee Junior. Bye bye.
Margaret, na kira ki ne ba don komai ba sai don in ja miki kunne akan haɗa ni da Badiya da kike yi. Ki daina yin gulma, ko tana nan ko bata nan sai ki ɗauki gulma ki kai mata. Ki daina irin haka, ke fa ƴa mace ce fa. Baki san fa ina za ki je fa ki rayuwar ki ba fa. Ki daina irin haka, gulma ba shi da amfani. Ki bar mu mu zauna lafiya dan Allah.
Eh, auntie, auntie, auntie. Hold it there. Don't talk to me like that. You are not paying my salary.
Ni kike gaya wa haka saboda ina gaya miki magana?
To ban me zaki?
Wallahi kika sake gaya ma haka sai na zabga miki mari.
Wallahi babu da
ke. Ni za ki gaya maganan banza, maganan wofi.
Wallahi sai na je na faɗa mata wallahi. Wallahi kin kwana mu mai, wallahi sai na je na faɗa mata.
Falmata, hankali na a tashi yake. Gaba ɗaya na rasa inda zan saka rayuwata. Fi sabilillah, a ce Isa wai dole sai ya ƙaro aure? Dan Allah dan Annabi, ni wallahi ko lokacin da zai auro ki kwata kwata hankali na bai tashi ba irin wannan lokacin. Dalili shine yarinyar da zai auro fa daidai da ƴaƴan da muka haifa ne. Wani irin rayuwa ne wannan? Kin san me abin da yake nunawa? Saboda ni ban yi wani karatun boko mai zurfi ba, ke kuma ya ce ya auro ki asiri da kin zo kina cin abinci kin bindime. Ai ba haka ake yi ba.
A'a, to wai mutum shi yayi kansa. Tsakani fa da Allah, to abinci ya zo mutum zai ki ci ne? Zaka ki daɗi?
Ni bai dame ni ba. Gaba ɗaya abin da ya mun ciwo saboda ya ɗauko daidai da ya cikin mu. Wannan abin shi yake mun ciwo.
Kwantar da hankalinki. Ai ina gidan za ta tarar da ni sai ta fita da ƙafarta.
Kin san ma me yake damuna? Wai shi abin da yake magana mu ba mu isa mu first lady ba sai ita. Amma kin san me? Ni bai dame ni ba, kowa ya san ni Indo ni ce first lady. Ba a taɓa canza wa tuwo suna.
Ni kuma sakan lady ba?
Shi ne magana.
Amma kwantar da hankalinki, wallahi barni da ita sai ta fita.
Akan wani dalili? Me ta miki zaki mare ta?
Saboda yar aikin ki ta je ta gaya miki na mare ta, ku fita daga cikin ido na, abin da kuke fara isa ta.
Malama, Ba yar aiki ta bace, PA ita ce.
To menene bambanci yar aiki da PA?
Kika kwanta ta bare ni wallahi.
Sorry. Akan wani dalili? Ke ke biyan ta albashi?
Ba ni nake biyan ta ba, dama abin da kuke min ya ishe ni.
Okay.
Wannan ciki na. Wayo na shiga wayo Allah na, wayo ciki na. Wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na, wayo ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Ya Allah.
Farida, what's wrong with you?
You are the best student in the class, but now I don't know what's wrong with you. Ki fa duba fa kina under probation for this semester.
Gaskiya.
What's wrong? We are in second semester.
Ni ma dai na yi ƙoƙarin in tambaye ta, I asked her what's wrong, she refused to answer me. I don't know why. I've been talking to her, but she refused.
Please, can you talk to me?
Kai ni da Allah ku rabu da ni.
There must be something.
I think so.
Hi, Sharif.
Na'am, ah.
What's wrong with you? Me ke damun ka?
Jamila, I'm fine wallahi. Kawai ɗan jikina ne ke ɗan, but I'm okay, I'm fine.
Kai ma kai ne ai. You stress yourself too much. Kana yawan damun wannan ɗinka. Haba.
To ya zaki, wani lokacin dole sai ka yi aiki.
Okay, do you want anything? Akwai abin da kake so in maka?
Ah, no, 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 no worry. Kin san na riga na yi magana da Aisha. Kin san yau girkin ta ne, so za ta zo kai gida.
Okay, just take care of yourself, please.
I will. Sis, sis. Kya turo Aisha da Allah.
A gidan danja, a gidan danja.
What's the meaning of this?
My brother is sick. I don't want to disturb him. You can't go see him, sorry. Where are you going to?
I'm going to see my husband.
Your husband? Oh, my brother, he's sick. I don't want anybody to stop him. Sorry, you can't see him.
Mila, this is my husband we are talking about. Kuma yau ranar girki na ne, so what's the meaning of all this?
Oh, sorry. I'm Mila, his sister. Everything I say stands. I love my brother. Bai jin daɗi? So ki ƙara samun shi?
Are you serious? Is this all necessary?
Sorry, you can't see him.
And who are you to stop me from seeing my husband?
Because I'm his sister, I love him. I don't want anybody to stop him, so sorry, you can't see him.
Is this really necessary?
Mutum ba shi lafiya ki ce dole sai kin gan shi, wani irin mayata ne haka?
Mila! So it's true. Duk abin da ake gaya mu akan ki ashe gaske ne. Amma duk lokacin da zan muke magana ki nuna a'a, ki marerece ki. What's all this? Idan ba ni da lafiya ba ita ya kamata ta duba ni ba? Ko ba haka ba? To bari in gaya miki, abin da kika yi shi za a miki. Abin da ka shuka shi za ka girba. Kar ki manta wataran ke ma you get married, za ki zauna gidan wasu, kuma abin da kika yi din, don't expect a change. Abin da kake so shi za ka yi wasu. Aisha, ya haƙuri da Allah. Sorry, da Allah ya haƙuri.
Wallahi dan na gaji. Kin san cewa aure na ya mutu?
Ka sake ta kurum wannan yariyar.
Kawai.
Ka sake ta kurum.
Wallahi baba ba da niyyar zalunci ne ba.
Niyyar me kika yi? Kika je wajen boka dai kashe shi? Me za a haƙura? Ke baki haƙura ba sai shi haƙuri? Ke baki san haƙuri ba? Sai mutum ya aikata laifi ya ji masa gana haƙuri, shi bai sa haƙuri ba. Ni ce ka sake ta. Ka sake ta, ba ta da amfani wannan. Ka sake ta.
Na sake ki saki ɗaya.
Alhamdulillah.
To ai banda abinki ni ma auren nawan ya mutu.
Kai wallahi sai ka sake ta, kuma saki uku za ka yi mata. A
Shikenan, na sake ta saki ɗaya.
Auren ki ya mutu?
Wallahi aure na mutu, ke ka mutumin banza na aura.
To ai ni ma mutumin banza na aura. Wallahi baki ga azabtar da ni da ya rinka yi ba Salma.
Ke dai duk halin mazan nan ɗaya ne. Kawai addu'an da za mu yi Allah ya ba mu maza na gari.
Amin, amma naki mutuwan auren ya ban mamaki, na ga fa kwata-kwata baki daɗe ba.
Ke dai Allah baki miji na gari, idan baki samu miji na gari ba kin haɗu da wahala.
Wallahi to Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. To mu je in taka miki.
Sharif.
Na'am.
Lokaci yayi da ya kamata a ce mun tsaye da magana. Ka san na yi dakon soyayyarka, ya kamata a ce mun yi aure.
Aure. Wallahi ke ma diwa zai ki dinga wani ka ce wata fegan.
Mata na huɗu fa. Yanzu Allah na tuba, in dai ba ɗaya bace ta mutu, ai ba wani aure da zai kamata, ko ba haka? A haka yadda soyayya take, ai ta tura ta haka. In muna ta tura ta, muna ta tura, akwai lokacin da ake ji kin manta da ni, na manta da ke. Kowa je abin da ya shafe shi. Sai kina ɗan ka buƙata 5,000, 10,000 zuwa 50, 100.
Mr. Ali, dama na kira ka ne. Ka san ka riga ka shahara wajen koyar da turanci ko a jami'a.
Gaskiya.
To gaskiya shine na nemi izinin mai gidana, na ce ina so ka zo da Allah ka dinga koya min turanci.
Ah, Hajiya, turanci a yanzu kuma?
To, Mr. To ai ka san wani abin shi ke tada wani abin. To gaskiya shi yasa na ce da ya kamata ka zo.
No problem. Tunda har kin ga za ki iya, insha Allahu wannan ba abu ne mai wahala ba.
To kuna gode. To alhamdulillah. To maganan payment ɗin kuma fa, ya kake?
Ah, no, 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 Hajiya. Ai tsakanina da ku a gidan nan, ai ba zan manta alherin ku ba. Kuɗi ba zai zama wai ni zan yanke, duk abin da kika yi niyya shi zaki biya. I'm okay.
To alhamdulillah, na gode, na ji daɗi. To yanzu kuma yaushe kake gani ya kamata a ce mun fara?
To ai ina ganin yadda za mu yi ko mu sa shi kamar ranar da ba aiki, ƙarshen sati.
Kaman Asabar, Lahadi kenan.
Yawwa.
To shi kenan, na gode.
Yawwa, kin gani ma lokacin na san ina da ɗan hutun lecture.
Eh, gaskiya kan, to na gode, to Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Ha'a, here comes our incoming first lady.
Oh, yes, I'm feeling myself.
The first lady.
I'm really feeling myself. You know what, as in I, kun san me? Tun ina karama, as in I knew zan zama wani abu, but I never knew, it never came to me, as it never occurred to me cewa zan zama matar governor this state. But I'm excited though.
First lele.
Fasa in cutu.
First lele.
Fasa in cutu.
Hey.
I'm just feeling myself. I don't know, I'm feeling myself. Kun san me? I have a lot of pet projects. As in, zan dinga baku dollars from the government house.
First lele.
Fasa in cutu.
First lele.
Fasa in cutu.
First lele.
First lady. Oh, ni fa abin da ke bani tsoro da mamaki ma. Dan takara ne fa. Ba ma wai har ya kai ga cin siya. Ana zan ba ku dollars.
Dala gare ta.
A'a. Umma, me ya faru ke kaɗai kike ta tsalle haka?
Yaran nan ku ƙyale ni. Ko ba ku san me ake ciki ba. Babanku ne. Wai zai ƙaro mana kishiya. Wai saboda mun na yi ƙiba.
Yanzu Umma, saboda na miki kishiya yi nake.
Kun ga yaran nan. Au dariya na baku?
Dole ne.
Kun san sharrin kishiya? Musamman ma yaran nan na yanzu.
Eh, haka ne, ban sani ba Umma, ki girgije.
Umma, girgije.
Umma, girgije, girgije Umma.
Au, kun ga yaran nan dariya suke. Ba ku san sharrin kishiya ba, ta kanku za ta fara. Ku za ta girgije. Ni kun gani. Na ce ya bar ni in je jim yaƙi. Ai ku wallahi sai na zazzage a gida.
Bintu, to kin dai ga abin da ya faru. Kuma a rayuwa kowane irin ɗan adam da kike gani yana da nashi burin. Amma dai kana naka, Allah yana nashi. Zaɓi na Allah kuma shine daidai. Ga dai yadda muka tsinci kanmu yanzu, wanda baki yi tunani ba, ni ma kaina ban yi tunani ba. Amma tunda dai musulunci ne ya tsara haka kuma magana ne na Allah, kin ga dole ai a matsayinmu na musulmai. Ba laifi ba ne domin ya tara su Miji kuma ya auri ƙanwa, ai ba wani abin damuwa ba ne. Tunda magabata ma sun yi, mu ma gashi ya zo kanmu, mun kafa tarihi. Ko ba haka ba ne? To alhamdulillah. Saboda haka da fatan dai za mu yi zama na amana da ke. Sannan kuma ni dai yanzu ina da alwala. Sai ki yi ƙoƙari ki je ki yi alwala. Mu zo mu aiwatar da wannan sunna raka'a biyu da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. In ya so daga nan kuma sai mu ga abin da zai biyo baya ko?
Mai rabo za ya samu, inda rabo, inda rabo, da ba ta sona in na zo don mazanta ba za ta zo ba. Inda rabo da ba ta sona in na ce ta bar ruwan sha ba za ta ban ba. Inda rabo da ba ta sona in na ce da ita ina son ta ba za ta so ba. Inda rabo, inda rabo za mu zauna har abada.
A yanzu tunda amarya da ango sun zo, abokan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi wa amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Ku yi masa babban tafi, gashi nan shigowa. Na gode, ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishaɗi. Amarya da ango, bismillah ku taso, ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu. Ango, bismillah taso, bismillah ango.
A'a, ba zan zo ba.
Ya ƙi tashi fa. Ku jira ni, bari same shi.
Bismillah bana ango.
Me yake faruwa ne?
Ya za ka ban kunya?
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata, ita sunanta yar gamje gamje, aka saka su gwagwa garin gwaji ta burma ciki.
Kai, masha Allah, ɗakin amarya yayi kyau sosai wallahi.
Wai ina in ɗaukan amarya ne? Ga amarya ta shirya, ana ta jiran su.
Anti, ga sunan da su ƙaraso yanzu.
To goggo, tunda sun kusa ƙarasuwa, me zai hana ki zauna ki huta?
Kafin su ƙaraso. Dama na gaji wallahi.
La! Goggo, ta burma, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ta burma, ta burma. Na zo. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan wallahi.
Katifar da aka yi gidansa ta gamje gamje ce, ba Royal Foam bace, ta burma.
Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah wallahi. Eh, ko a so katifar Royal ko kuma billahi lazi ina nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka babu, ita ce wannan.
Yawwa, haba.
Duba ka gani.
Yayi.
Yaya, ka gani? Ka ganta.
A to ba matsala.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special, amarya. She is gorgeous, amarya. She is beautiful, amarya. She is lovely, amarya. A haye mata ku zo kallo, amarya ta shiga ɗakinta.
Royal Foam,
katifa mai inganci,
home of comfort.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
So nake ka rage masu farin ciki da walwala a gidan nan.
You have to tell you that I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwar mace babu taron suna.
Abin da ba mu yi ba ne gogo da muke yin sa yanzu. A bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya Goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What?
I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Wannan wani irin abu ne? Mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi, amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara, kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan, bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala, ki tambatsa.
Get out of my sight.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why are you lying?
No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you are. That's what you are. Good for nothing.
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi mun biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka ba shi ba baya ba.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan, a ce mahaifinka ba shi da lafiya, a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo, tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yarda Allah Ubangiji ya ɗaure ina, wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.